Hausa Afirka ta ku ce. Domin samun shirye-shiryenmu, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode, ka danna mana alamar like.
أعوذ بالله من الشيطان، بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yawwa, kun san daman saƙon da ya damu guda ɗaya ne, ba wuce shi muke ba, shi ne muke gare shi insha Allah. Yawwa, to gaskiya dai al'amari duk abin da dai kowa ke kurare ko kuma yake tunani, bi izinin Allah ta'ala an wuce nan wurin, an wuce wannan abu insha Allah, an wuce shi. Yanzu abin da za a ɗaukowa kuma sai dai magana mu dai muna san bi izinin Allah ta'ala, da izinin Allah mu kare duniyar lahiya. Kuma ko gurin naku da kuke ƙoƙari ya cika, bi izinin Allah ta'ala ba za cika ba insha Allah. Duk wani mutum mai da gurin shi da ya cika kan mu da izinin Allah, ko menene zai kare kan shi da izinin Allah. Abin da za ka kallo yanzu, ka kalla da idanunka na basira, ko kana so ko ba ka so, abin da Allah ya hukunta da izinin Allah da wannan abin shi za a yi. Yawwa, kuma abin da za ka kallo da idanunka wannan abin ka lura da kyau. Ni da kuke ganin kamar ko ta halin kaka kuna son dole sai kun ga ƙarshe na, ko sai kun ga mutuwa ta, ko kuma abin da dai ku tunanin ku ne da kuka sa a lalle sai ku yi nasara, bi izinin Allah ta'ala kai ni ba za ku nasara ba insha Allah, fi kuma ba za ku nasara ba. Kuma abin da nake kallo yanzu, lokacin kuma ya ƙare. Mene lokacin ku ya ƙare? Bakin ƙoƙarin da za ku yi dai ku riga kun yi duk abin da wanda kuke gani kun sani kun yi shi, komi na ku ya riga ya ƙare. Kuma abin da za ka kallo wagga duniya zake ganin ta, duk abin da Allah ya tsaga ya ce a yi bi izinin Allah ta'ala ba wanda ya sai ƙetare shi sai an yi shi. Kuma alhamdulillah, magana jarabawa duk dai kowa ya karɓi jarabawa shi, ni dai da Allah ya jaraba ni na amshe ta. Sai dai gare ku don kowa ya magana ku amshi jaraba ku, abin da Allah ya jaraba ku da shi ba za ku amsa shi ba. Sai dai yanzu in Allah ya sa dai Allah ne ya dora na kanku, kun ga na yi nasara kanku, to shikenan za ku yarda haka. Saboda shi ka fahimci abin da ke da ku, duk mutum da ka sani a duniya ne ɗauki kanshi azama kanshi girma sai ya gama bala'in da bai tunani. Awa kuma kai Garba lalle idan magana ta wayewa, ni ne asalin a maka tawaye wannan waje, ni ne asali kaka ga laifin kuwa, ni ne asalin a maka tawaye, kuma tawaye bi izinin Allah ta'ala abin da ya faru kenan. Duk mutum da ka san yana baka bi izinin Allah ta'ala, wallahi in dai ina son ya dawo saman gaskiya ku, to sai ya rabu da kai. Kuma ba wanda ke sanadiyya, ni ne sanadiyya, haƙiƙa ni ne sanadiyya. Yawwa, kuma ɗiyan ku da kuke son ku zo ku ƙara ma ƙarfi, ɗiyan ku kun ƙara masa ƙarfi na banza ne. Ni na imani mutuwa za ku bar su, na tabbatar mutuwa za su sai kun mutu kun bar su lalle lalle ba tare da ku taya ba. Kuma ni abin da nake kallo da idanu na basira, insha Allah fi kuma wannan abin da kuka sa gaba ku da kanku, wallahi sai kun koma kuna inda, ko kuma ba mamaki kun kama inda din ba. Tunda ka san abin da ke da kai, wannan girman da kuka jawo kuke ganin lalle sai kun dora ma ɗayan ku sun zama haka, kun ɗauki mutane duka yanayi guda ne. Dama ga hirta yana hudin ta baya, dama yana hudi baya, kun ɗauki mutane yanayi guda ne. Wannan abin kuma ba yanayi guda ba ne, kwata-kwata ba yanayi ne ba.
Ko kun fahimta? Hakika dai bai da kyau, bai da amfani ka ce ko ka kora goranta wa mutan gari ka ce kai dan gari ne ko la, duk wannan abun abubuwa ne da addini ya hana su. Amma mu abin da ke da kwai dai ko ba dai masu garin bane bai, amma a lalle dai ka zo ka ba gaira ba sai ba dalili ka zo ka takura mutum ka ce dole kai sai ka yi nasara kan shi, ko kuma kai ne babba, ko kuma kana son kai wani abin da gana ma da shi, ba yi wannan abin. Zamani ne wanda ya riga ya wuce, shekaru da yawa sun riga sun wuce wannan abin. An ka diba abubuwa ne kuma in kana son ka yi ƙoƙari, kana son ka zauna duniya lahiya, ka kalla irin wannan tarihi irin na mutane na kirki da wanda suke musulmai da kiristoci, sai ka yi ƙoƙari sai ka sani, ka kalla da idanunka ka gani da kiristoci da wanda suke musulmai, ka san tarihin mutane kirki da wanda ya abin a zuwa gani da wanda bai yi ba. Kai ƙoƙari ka sani, in ka sani to sai kai ƙoƙari sai ka zama mutumin kirki. Ba haka ake zuwa ba ka zo da abu wanda kwata-kwata ba za ya kai ka gaban Allah da gaskiya ba, ka zo ka kawo hujja da shi ka ce shi za ka hujja. Ana yi amma ana dibin saka kari wanda ba san abin da suke ba. Mutane wanda ba san abin da suke ba. Na san akwai mutane da ya san abin da yake, kuma akwai wanda bai san abin da yake ba. To haka ake yi. Wani ya to dan ina zagi, na zagi gobara wani duniya, na zagi gobara. Dan ka zagi gobara, wallahi dan ka zagi gobara ba kunya. Gobara su suka yi maka su, gobara su suka yi maka su. Gobara suna son wani girma ne wanda kwata-kwata yanzu a duniya ba wanda za a ɗauko girma haka ya zama kan shi. Duk duniya ga take kin duk yawan duniya ga akwai abin da ko hukuma suna iya su ƙoƙari su tsaye da shi, akwai abin da kwata-kwata hukuma ma ba su isa su tsaye da shi ba, wanda ya sai tsaye da wannan abin sai Allah. Mu da mun imani ƙarshen ruhun Allah muke, haƙƙun haƙƙun mun sani mu ƙarshen ruhun Allah muke, ba wani mutum wanda za zo. Kuma da kuke yi wa 'yan cakiri, duk mutum da gani duk duniya ga inda ka inda ga wannan cakir an rena ka ko an ne ne gare ne aka ciro hujja. Eh, gare ne ni gare ne aka ciro hujja, ni na hodi kuma ni na ce ayi. Kuma duk ɗan cakir wajen kaga mutum ya rena kowa maka wannan kallon maza ka ce ko ni ne na ce ayi, kamar ni na hodi ayi, ni na aza, ni na nuna, ni na ce ayi. Kuma ba dan kun ba, dan halin ku ya zama ɗai. Duk inda ka ga ɗan cakir, duk inda ka gani shi, ba wani ɓata lokaci ka kalle shi munafiki, ba wani ɓata lokaci ka kalle munafiki. Saboda menene? Hasada ta riga ta zo ta muku yawa da keta da wulakanci da cin amana shi ne ke tare da shi. Kuma wannan hirar da mutanen cakir muke kusan da wannan da kuma ke ba da kowa nake ba. Yawwa, abin da kuke kallo kuna ganin in an tahi, in an tahi, in an yi zalunci, in an ebi dogon zango, za a ganin kamar ko menene ma za a samu abin ya sauƙi ko ya menene. Bi izinin Allah ta'ala wannan ba zayan sauƙi ba. Mu da mu riƙe mata yadda muke addini bi izinin Allah ta'ala haka za mu yi wanga da izinin Allah, kuma Allah dora ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da yi bi izinin Allah ta'ala abin da muka sa gaba kenan. Ko mutum yana so ko ba ya so, wannan abin haka yake. Kun san ni, kun san gidanmu, na san ku, na san gidanku. Ba yiwuwa ne ka zo mutum da zalunci da kake buƙata ka ce ka biya buƙata ka zauna lafiya cikin wannan duniya, banda ba zai yi ba kina. Yadda ka san an kama mutum to akwai laihi kuma akwai ramko, akwai laihi akwai ramko. Assalamu alaikum.